Shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum. Malam, barka dai. Kana kake sallama da ni?
Ni ne nake sallama da kai. Dama ina so in gaya maka wani abu, tun da kai shakiyi ne, baka da mutunci ko? Yadda kake takama a cikin garin nan kai haifaffen garin nan ne, to ni ma haifaffen garin nan ne. Kuma in kana takama kai dan zamani ne, ni ma dan zamani ne ni. Kuma idan kana takama kai ma baka da kunya, to ni ma ina da marasa kunya a gida waɗanda suka fi ka rashin kunya. Saboda ka tafi kana yaɗa ni, kana cewa wai an ɗauki yarinya an kawo min ita, ina mata menene da menene, to zance ya riga ya dawo min. Bari in gaya ma. Kuma yarinya ma da kake cewa za ka aure ta, ni na je gidansu na ɗauko ta, iyayenta ne suka zo suka kawo ta, suka ce ga ta nan ai mata taimako. Shine ka tafi kana zuwa kwararo kwararo kana zagi na, kai fitsararren ina ne kai?
Ai ba zagin ka nake ba, malam. Yarinya ce fa iyayenta suka ɗauko ta suka kawo ka kai mata magani. Iya abin da suka ce kai mata kenan. Kuma sai ka mallake zuciyarta, ka mallake iyayenta, ka raba ni da ita. Santa nake fa, ina ƙaunar sa.
To idan har ka yarda da Allah, wani baya raba mutum wani da wani, kuma wani baya haɗa wani da wani. In dai har ka dogara da Allah, ai komai yana gurin Allah, ko?
Na dogara da Allah kuma na yarda da Allah. Amma labarin da na samu, ai na zazzo gidan ana ce min bata nan, bata nan. Da na yi bincike sai aka ce min ai tana gurin ka, ta ma tare a gidanka.
To ka je ka ɗauko ta. Shine na ce ka je ka ɗauko ta.
Ai
Zan nuna maka ɗan yau ne ni, in ba kai wasa ba sai na lahanta ka.
To.
Alkur'an ba ina gaya ma, ba faɗa da malam badaran.
Ka la'anta ni?
Kwarai kuwa.
Saboda me za ka la'anta ni?
Ban sani ba.
Sau akan gaskiya ta wacce nake so, ka san tsawon shekarun da ne ina son ta. Kuma rana ɗaya ka zo ka raba ni da ita, ka ɗauke ta ka mallake zuciya, kuma ka ce za ka lahana ni, ba zai yiwu ba.
Kai har ka san gaskiya?
Kai to yanzu abin duka ne?
Na ce kai har ka san gaskiya?
Ni ma kana magana kai ma ɗan yau, ni ma fa ɗan yau ne fa.
Kwarai kuwa. To ka rama mana.
Wallahi zan iya. Kawai daraja ka malami ne kai, kuma ba yaro ba ne kai, shi sa nake daraja ka.
Za ka rama?
Ko a Ba zan rama ba, amma banda haka ba zai yi ka raba ni da abin da nake so, kuma ka biyo ni har gida, kuma ka zo kana duka na ba gidan iyayena.
Za ka rama ne?
To yanzu babana in ya fito ya ji wannan maganar fa?
Ka je ka turo min baban naka ka gani. Ni ma in yi da shi.
Mahaifin nawa?
Kwarai kuwa.
Mahaifin na nan turo ma?
Kwarai kuwa.
To mahaifina fi ƙarfin ka, sai dai ni.
To Karama.
Kuma ni daidai da ke nake. Ni ina gaya ma darajar malinta kake ci.
Karama.
Amma banda haka ba zai ba ka raba ni da abin da nake so, kuma ka zo har gidan ƙofar gidan mu ka dinga duka na.
Karama mana. Rama mana.
Ci gaba da duka na, za ka ga abin da zai faru.
Karama mana.
Ba ka wal A a
Karama. Ko wallahi za ka ga abin da zai faru.
Na rantse da Allah ba zan yadda ba. Wallahi sai ka ga gata na. Wallahi ba zan yadda ba, kuma wala hana ni ba ka saka lana ni ba. Wallahi ba zan yadda ba. Za ka ga abin da zai faru, kuma ba zan turo ma babana ba. Da kaina zan zo, wallahi sai na rama. Kuma wallahi baka ka raba ni da wacce nake so, ina son ta, ina ƙaunar ta, ka raba ni da ita, sannan kuma ka zo har gidanmu ka zo ka ce zaka taka ni, to wallahi baka isa ba. Wallahi sai na ɗau mataki akan ka, za ka ga abin da zai faru.
Malamin mata. Malamin mata.
Waye ike sallama?
Baba ni ne.
A'a, ka dawo?
Na dawo baba, muna lafiya.
Lafiya lau.
Ya hidimomi?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na yi murna da ganinka. Ai jiya kuɗi sun samu.
Alhamdulillah.
Kuɗi sun samu.
Madalla.
An kawo min kuɗi.
Kuma insha Allahu baba za mu fitar da kai kunya. Kar ka damu.
Allah ya saka maka da alheri. Ina zuwa, ina zuwa, bari in kawo su.
Amin ya Rabbi. To baba. To baba.
Eh.
Baba.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani.
Ɗana, kana nan?
Ina nan baba.
A yi haƙuri dai. Inda na ajiye ne ba kusa na ajiye su ba.
Kar ka damu baba.
Yawwa.
Ai ba komai an kawo. Kai kai kai.
Su nisanta mu ga Allah.
Ka san shari'a.
Ai ka san rayuwa ba.
Eh.
Yakwa.
A ƙirga.
Haba baba.
A'a, a'a.
Tsaya ka ji baba. In zauna ina tisa kuɗi ina ƙirga kuɗi na menene baba?
Yaro, shari'a kuɗi ko ɗa da uba an ce a ƙirga.
Baba.
Wallahi tsakanina da kai akwai amana, kuma akwai fahimta, kuma akwai yadda.
To, Ɓoye su.
Haba.
Ɓoye su.
Yaushe kuma?
Na gode ɗana.
A zauna
Na gode ɗana, Allah kai ka lafiya.
Baba.
Eh.
Ina so zan yi maka wani albishir, baba.
Na'am.
Insha Allahu. Wannan gida da kake gani, ka fara tattara ina ka ina ka zaka koma sabo.
Zan rabu da wannan gida ne. Ɓoye dillali ma kamar tun yau in kira shi.
Ka kwantar da hankalinka baba.
To.
Kana zaune zan kirawo ka in ce ku zo ku koma.
Alhamdulillah.
To baba, nan wani gida ne ma yadda gwamnati ta gina muku katon gida da za a baku.
Na gode ɗana.
Kuma baka san wani abu ba baba.
Na gode ɗana.
Shi kansa gidan da zaka je ka tare.
Eh.
Ai ba sai ka tafi da wani abu ba.
Ya?
Gwamnati ta yi komai a cikin wannan gida.
Komai?
Haba baba.
Irin kujerun nan na turawa?
Baba. Baba.
Eh.
Sunan wannan gida Shakundum.
An gama komai.
Eh, ba komai.
An gama komai.
Eh, ba damuwa.
Sai na ganka ɗana. Sai na ganka.
Baba, ana jin bulkai.
Sai na ganka.
Ba komai baba.
Sai na ganka.
Ba komai.
Yawwa.
Hayya.
Yawwa.
Hayya mana.
Ashe ni kawai shikenan. Na yi gida kurin kuma na turawa. Yaya na ga ka dawo?
Eh, ai dole baba ka ga na dawo. Amma ba wata matsala ba ce, ba wata mushkila ba ce, ba wani abu ba ne wanda za a je a ce an rai ya ɓaci. Ka san ita rayuwa baba da kake ganin ta babu abin da ya kai amana. Kuma ita rayuwa babu abin da ikai yadda. Kuma shi ɗan adam da kake ganin sa shi ne ike siya wa kansa mutunci baba.
Na gane.
Ko ba haka ba?
Na gane.
To bayan na tafi da wannan kuɗi na je na kai su kamfani.
Yanzu dai kuɗi sun hau saboda amana da ji kana faɗa.
Na'am.
Kuɗi sun hau, na ji kana ta faɗar amana amana.
Ba hawa suka yi ba baba, raguwa suka yi.
Iya?
Ƙwarai kuwa.
Kai?
A kuɗin da ka bayar baba babu 5,000.
Na face ka ƙirga. Na face ka ƙirga. Saboda irin wannan.
Malamin mata mu ƙaurace.
Baba, Ba laifina ba ne.
To.
Ka san abin da yake faruwa saboda hanya ce muke zami abin nan na ce ba zan ƙirga ba. To da muka je aka kai wa kamfani sai inji ya ƙirga sai iga babu 5,000.
Amman dillali ya cuce ni dai haka ne. Ya gaya min sun cika, ya gaya min sun cika. Ni ma wannan amanar da ka faɗa ba za ka ƙirga ba, shi isa ya ce in ƙirga, na ce ba zan ƙirga ba, sun cika. Na yarda da shi.
To yanzu baba suna can suna jira na saboda ka abu ya lalace.
Nawa ne ka ce?
5,000 ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Biyar?
Eh.
To gashi ga biyar ɗin.
To babu komai baba.
Ga biyar ɗin.
Ba komai.
Sai na ganka.
To ba komai baba.
Ka ƙirga?
Aka ba sai na ƙirga.
Ah, ban yadda ba ƙirga.
Na'am.
Ban yadda ba ƙirga.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Yawwa, to yanzu na yadda ba ka kuma da aka ce min ba su cika ba.
Ba ba ba.
Kuɗi fa yanzu imani ne fa.
Ai da kunya in dawo kuma in ce ma. Na gode baba.
Sai na ji ka.
To ba komai.
Sai na ji ka.
Ya ka eh.
Kai, yaron nan anya. Anya yaron nan ice min wai ba 5,000 a ciki. Cuta. To, ina ganin cewa ba zai yi cutar ba, amma kuma to.
Baba, ka tara mu kuma baka ce mana komai ba.
Wallahi yaro, abin ne akwai takaici babba. Wallahi yaro, magana ce ni na tara ku don in gaya muku baƙin ciki ya ishe ni. Na rasa yadda zan mata wacce ɓangare zan gaya muku abin da ya faru. Yaron nan dai da ya cuci yarinyar nan Maryam. Shi ne ya zo ya sake damfara ta.
Baba, malamin mata?
Shi fa.
Malamin mata?
Shi fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To baba, ya aka yi haka? Baba, ya aka yi ka yadda da mutumin nan? Ka san macuci ne.
Wayo, ni wannan yaro fa ina tsammanin da asiri a bakinsa. Da izo ya dinga yi min kalamai iri daban-daban na cewa da ya cuce ni, yanzu ya ga cewa wai gwamnati ce ta da wani tallafi da za ta yi wa mutane, shi kuma an sa shi ina daga cikin 'yan kwamiti. Ya ga ba abin da zai yi ishare min hawaye sai izo ya sa sunana a ciki, amma fa sai an ba da wani abu. Wai sun zo da wani fam 20,000 20,000. Na zo na tara ku na ce zan sai da gona ta, magana kenan gonar da na sayar yanzu ya karɓe kuɗin.
Yanzu baba, wannan gona da kake cewa za ka sayar har nake magana ɗan tsakuro ɗan wani abu a bani In ɗan ƙara jari. Yanzu duka ka tarkace kuɗin aka danka masa kenan.
Wallahi wannan yaro ya karɓe kuɗi.
Gaskiya baba an yi kuskure ba ɗan ƙarami ba. Sai dai kawai Allah ya kiyaye.
Tsautsayi ne wallahi yarinya, wallahi tsautsayi ne. Yanda kika san in rushe da kuka har ƙofar gida aji.
Wallahi tallahi da ina wannan gurin. Wannan mutumin babu wani abu da zai faɗa wanda ni zan iya yarda da shi.
Na so a ce kana nan.
Wallahi tallahi ka ji na gaya maka.
Tsautsayi ne kurum.
To wannan kaga ya cuci mutane baba.
Wayyo Allah na.
Kaga da kana ta ɓoɓɓoye mana kana magana za a canza wata gona za a yi waye, amma yanzu kaga irin abin da ya janyo.
Yanzu dai dan Allah dan annabi Allah ba ku haƙuri. Lokacin da na yi kamar ba a hankali na nake ba, saboda ni bai ina zaton yaron nan akwai asiri a bakinsa, ina jin akwai wata lada ya hana laya a bakinsa da ya hana in furta in yi magana in ce ban yadda ba.
To yanzu ni dai ba mu ga ta zama ba. Zuwa za mu yi har can gidansa inda muka sani yake. Mu je mu same shi. Wallahi sai ya dawo da wannan kuɗin baba.
Allah ya kiyaye.
A rediyo na ji cewa ana faɗa duk waɗanda suke bi suna kakkarɓa kuɗin mutane da cewa za su yi musu hanya a ba su tallafi, ashe duk ƙarya ne. Ana faɗin haka na kusa faɗuwa in suma, duk ban gaya kowa ba.
Irinsu suna da
Mu je yanzu ka gani. Mu je mu same shi ba mu ga ta zama ba.
To baba, a taho min da wayata, yaushe rabona da TikTok.
Ka. Allah ya kyauta.
Mu je yanzu ka gani. Mu je mu same shi ba mu ga ta zama ba sai ya dawo da wannan kuɗin wallahi baba.
Mun dawo.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan zuwan mu
Wa alaikum
Salamu alaikum.
na da
wa alaikum salam.
jama'a.
Ina baban yake?
Ya fita.
Ina ya je?
Eh to ban sani ba, na ga dai yayi arwala, ina ga sallah ya tafi.
To masallaci ya je?
Ba zai wuce nan ba.
Yawo.
Wai ya ake ciki ne maganar malamin matan nan? Tunda kuka fita jiya da baba ni har yanzu ba mu ji wani bayani ba. Ya dawo bai ce komai ba, kai ma yanzu ka shigo baka ce komai ba. Me ake ciki ne? Kuna ta neman nashi ne ko dai har yanzu dai baku same shi ba ne ko me ake ciki? Ina so in ji bayani.
Tun jiya muna ta fafutuka zuwa gidansa ba mu same shi ba.
To.
Shi ne yasa ma yanzu ma na zo in sami shi baban mu tattauna mu ga me ya kamata mu yi.
Kai, gaskiya wannan abun dole sai kun yi ƙoƙari sosai akan al'amarin nan. In ba haka ban aka bar mutumin nan fa ba ƙaramar cutar mu zai yi ba. Komai ya raba mu da shi kenan namu. Gaskiya ku yi ƙoƙari sosai akan al'amarin nan. Kaga dai shi babu da girma, kai ne mai ƙuruciya, ka tsaya tsayin daka ka ga ka yi iyakacin iyawarka akan wannan mutumin da yake so ya cuce mu, gonan nan aka raba mu da ita har kai. Ka yi ƙoƙari.
Don haka zan je can masallaci in same shi sai mu ƙarasa magana can.
Okay. To amma yaya, ina da shawara guda ɗaya.
To ina jin.
Ina tunanin za mu iya samun shi.
A'a, za mu iya samun hito a ina? Tunda na ga ba inda ba mu duba ba, ba mu same shi ba.
Farkon zuwa na wurin shi akwai wata ƙawata da ta kai ni, kuma na ga mutuniyarsa ce sosai, ba za ta kasa sanin inda ya koma ba. Zan ɗan lallaɓa ta saboda na samu bayanin inda yake. In na ɗan bata baki na mata wayo za ta iya faɗa min.
Kin tabbatar da wannan magana take?
Na tabbatar, in ya so kawai sai mu je da 'yan sanda a cafke shi.
A to masha Allah, bari in je in samu baban a masallaci. Bari in je in samu.
To ba damuwa, sai ka dawo.
To ki yi ƙoƙari, ki yi kuma 'yan dabaru, abin da kin san sai kin shigo da hikima a ciki, ita ma ba kai tsaye za ki je mata da maganar ba.
Ni ce fa.
To ba komai, Allah ya taimaka. Allah ya ƙwato mana hakkinmu.
Amin.
Amin, bari in shiga ciki.
Ai idan ya kamata a ce mu yi sauri mu je mu same shi, idan mun same shi ka naushe shi a baki, ka fasa ma baki, duka na ne.
A'a baba. Ai magana ba ta ɗauka doka a hannu bace. Ai yanzu fitar wannan da muka yi wajen ma'aikata ai za mu je.
Eh, kaga mu rufan masa mu da karma in ya fi ƙarfinka.
Ai baba wannan da kake gani karɓa ne ko ba ga maji ƙarfi ba ne.
To idan ƙarfi yake da shi mu rufan man mai man rudubgu.
A'a ba za mu ɗauki doka a hannu ba. Ai wannan fitowar da muka yi zuwa za mu yanzu mu ɗauki ma'aikata mu je mu same mu sa su kama shi.
Haka ne ko?
Wannan haka yake.
To in ko haka ne mu hanzarta Wannan ofishin nan na 'yan sanda na wannan kusa da Malam Tanko, inda Malam Tanko yake da sana'a.
Na ji dai.
Mu je can. Ai na yaba da su. A'a, wannan yaro ɗan damfara ne babba.
Ai ka ƙyale shi na gaya ma.
Ya yi waccan damfara bai yi nasara ba.
Wallahi wannan karan baba.
Malamin mata. Malamin mata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina kwana?
Kuna lafiya?
Tashi lafiya.
To ya gida, ya hidimomi?
Lafiya kala, alhamdulillah.
Kin ganni da rana tsaka na zo gurin ki
Shi ne na gani malam da kanshi ya ƙaraso.
To ai duk abin da aka ce yau na taso da kaina na zo gurin mutum, to gaskiyar magana abin nan ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne.
Gaskiya kam.
To ita rayuwa da kike ganin ta har abada da arziki a garin wasu gara a ce a garinku.
A garin naku ma ya kasance a gidanku, gidan naku ma ya kasance a kanka.
Gaskiya ne. To harkar al'amuran arziki ne ya taso.
To.
Ni kuma har kullum bana ba da nawa. Ba wanda nake so kamar nawa.
Gaskiya.
Wallahi tallahi da kika ganni nan, sau 100 na fi son nawa da wani.
Gaskiya.
To ai da furar wani ƙara kuninka na kanwa ko baka sha ba ai yana maka rana. Kuma akan ce wai da ɗan wani gara da naka a hannu ko baya maka aikin komai.
Gaskiya ne.
Yakwa. To gwamnati ce ta duba ta gani saboda al'amarin da suke tafiya.
Haka ne.
Ta ce to za ta ba wa al'umma agaji. Za ta taimaki al'umma mata gajiyayyu. Kin san mata akwai rauni.
Gaskiya.
Ta ce to ya kamata duk unguwa za a samu mai unguwa da kuma 'yan unguwa. A tattara sunayen mutane da kuma kowane gida mutum nawa ne.
Okay.
Kin fahimce ni?
Eh.
Za a ba da ɗauki.
Ta.
Akwai waɗanda za a baiwa jari. Akwai wanda za a koya wa sana'u.
Haka ne.
Akwai kuma wanda gwamnati za ta taimaka. To, na ce to mu wannan al'amari su kuma gwamnati suna ganin kamar mu ne manya a gari.
A'a, ku ne fa. Malamai ai su ne manya a gari.
To shine sai aka ce to mu je mu laluba mu ga waɗanda za su shiga al'umma su gaya wa al'umma wannan roman da kuma kwaraɗiya su ɗanɗana kar ya wuce su.
Wannan haka yake.
To shi yasa yanzu aikin da zaki min, zaki bi gida-gida, ki tara mutane ki gaya musu cewa gwamnati za ta ba da agaji. Da sunayensu kuma da fam.
To.
Kowanne zai ba da hoto guda biyu da sunansa, da sunan unguwarsu, da sunan mai unguwarsu, da sunan baban mutum kuma da sunan babarsa.
Da kakarsa.
Yakwa.
Yawwa.
In kika tara su kika yi musu wannan bayani, to akwai kuma kuɗaɗe da mutum zai bayar.
To kaga a unguwan nan dai akwai 'yan cirani da yawa, har da su za a haɗa tunda sun zo a unguwa ɗaya.
Ai babu Ai duk mutumin da Allah ya kawo shi gari ai ya zama ɗan gari.
A to Alhamdulillah.
Ai duniya ta kowa ce. Shi kuma gari na me shi ne ko? Kuma duniya ai ta kowa ce ko kuwa?
Haka ne.
Duk wanda Allah ya haɗa ka da shi a gari ya zama ɗan uwanka.
To shikenan, tunda har hakan ta kasance. Ka dai riga ka san a cikin garin nan, ko in ce a cikin unguwan nan da ma maƙotan unguwan nan, babu mai jama'a kamar ni.
Haka ne.
Me yasa? Ina tara 'yan kitso, ina tara 'yan ƙunshi, ina tara wane ne, ina tara wane ne, duka ina da su.
Haka ne.
Babu wata mace da a unguwan nan ban isa da ita ba.
Na gode.
Musamman dai tunda dai wannan harka ce ta karuwa, ai ya ana yi da ka ai yafi ba a yi da kai ko?
Wannan haka ike.
To wannan haka za mu yi insha Allah, kar ka samu matsala.
To babu komai.
Dama ga mu da su shikan wawa da yawa garin nan.
To.
Kuma ana zaune babu aikin yi, da an shiga an fito shikenan ka ji magana ta wannan.
Yauwa.
Kuma duk talauci ke janyo abin nan.
Eh to ai shi kansa talaucin sai dai in ka sa ka kanka kai talauci. In kika ga mutum an ce yau talaka ne shi, to shi ya saka kansa a talauci.
To.
In dai zaka tashi ka nema wallahi zaka samu.
Shine dai magana.
In ba mutuwar zuciya ba ka ga mutum ya je ya zauna akan kwana, ya ga shigar wacce, ya ga shigar wannan, ya ga fitar wannan, ya ga fitar wannan. Alhaji a da lafiya, alhaji a sauka lafiya.
To.
Sai roƙon tsiya. Wallahi ɗana ne ba yi da lafiya, ai mata ta ce ba ta da lafiya, duk mutuwar zuciya ce. Ka je ka nema gurin Allah.
Gaskiya dai. To Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Allah ya rufa asiri.
Allah sa mu ji alkhairi.
Malamin mata. Malamin mata.
To in ba gwamnati ba wane ne zaka zo kana zaman zaman ka a wani ce a zo a tallafa maka? Wannan ai aiki ne mai kyau masha Allah. Kai.
Mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Na'am. To kin dai ji abin da nake gaya mata ko? Wannan harka ce ta samu na arziki. Gwamnati ta ce A tattaro mutane na iya na unguwanninmu, tunda mu ne wakilan unguwanmu, ko ba haka ba? Aka yi amfani da wannan daman na ni ina da kusanci da ku dukanku, da ku da iyayenku da yayyanku da ƙannanku gabaki ɗaya, ina da alaƙa ta mutunci da ku, ko ba haka ba? Dan da harkan arzikin nan ta zo, ai bai kamata ku ji shi cewa a makota bayan ana tare ba. To sai na duba zaman tare, na ce ya kamata duk abin da za a yi ana biki a gidan sukari ce mu gani a ƙasa. To shine nake so na bayar da misali ta ɓangaren ku. List kawai, sunayen 'yan gidanku kawai zaki jera da yawan su da wane ne ɗinsu, in ya so sai mu ga abin da za a yi a
A'a, kin ga ƙawata, ba ma sai kowa ya ji maganar nan ba fa. A'a, ai ba zai yiwu ba, ai sai na fara kin kai na fara ɗanɗanawa tukunna. Tukunna wasu ma su sani, ba haka ba? Kar ki shiru da magana ne, dan Allah, kar ma in gidan mu su ji, kar ma wasu ma su ji maƙota abin a unguwa a fara kai ne fara tabawa. Ko ba haka ba? Irin wannan abu haka, ƙawata.
Kin ga, kwantar da hankalinki, ita fa gwamnati ta ishi kowa. Mu ne muke ganin kamar ba zai yi ba ko to wuyarta a ce za a yi kuma a rubuta din, aiki ya gama. Shine magana.
Abin arziki haka?
Wallahi ta ishi kowa in dai gwamnati ce ko? Ai
Dama yanzu ai rayuwa haka ake yi.
shine a'a kakki ba wannan magana, insha Allah yanda kike so haka za a yi. In list ɗin mutum ɗaya kika bayar kanki, in list ɗin gidanku kika bayar kanki, karuwar ku ce, ko ba haka ba? To
Yanzu dama ita rayuwa sai da fafutuka.
To
Je aka ce yanzu gashi ana abu na sanya alheri. Ka fi so ka gani a gidanku.
Shine samu yanzu za mu yi maza ki raka ni ɗayan gidansu, saboda duk kin ga sai dai ku zo gida ku same ni yawanci.
Ba a zama ai.
Insha Allah ba za ta wannan ba. To da izinin Allah za mu ga yanda za a yi. A rayuwar nan ka zauna a kar ta yi fafutuka.
Ka zauna sai ta zaune ma.
Yo ba sai ta ga zama ba, iya zamanta kan uba ana ta faman haɗa kansu.
Ranka daɗe, na yi.
Mun gode Allah, hajiya.
Ya taimakon jama'a?
To gashi muna kai, hajiya.
To Allah ya taimaka. Na samu labarin irin abubuwan nan da kake yi. Na taimaka wa jama'a ɗin nan.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan abu dai Allah saka da alheri.
Amin.
Allah ya taya ku riƙo.
To hajiya.
Gaskiya ni ga waɗannan ‘ya'yana ne.
To wa'annan ko?
Eh, mahaifinsu ya rasu.
To. Allah ya bar rahama.
Kuma bayan ya rasu ya bar abubuwa.
Kamar me?
Ya bar ƙaddarori da gidaje da kuɗaɗe. Amma ba ma juyawa.
To ko wallahi hajiya sai kun cinye stars.
Da mun ɗauko bandar kuɗin ku kenan mun cinye. Ba a juyawa. To da na samu wannan labarin sai na ce to bari mu zo. Mu ma mu shiga cikin hannun wannan abu. Mu sa namu dukiyan a ciki.
Allah sarki.
Kaga ga yaran nan.
To wallahi hajiya barin gaya miki wani abu, kowaye mutum a duniya in dai har ba a juya ko sisi, wallahi ko me ka tara za su ƙare. Ko gwamnati da ka gani wallahi in ban da abubuwa da suke jujjuyawa ake motsawa a karɓi rabano a waɗa can a yi waye bige-bige, sai an wayi gari ƙasar nan ma wallahi ba za a iya biyan albashi.
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake.
To kuma gaba ɗaya al'umma an zira ido, kowa ya tafi ya kwanta ya shantake, so yake ci a kwance. So kake kamar ne a jikin wani ɗan siyasa ka ci a kwance, so kake ka tafi jikin gwamnati ta baka aiki ko ta baka maula da waye da bambaɗanci ku ci a kwance. Rayuwa ba za ta yi a haka ba.
Ba.
Ba wata sana'a da suke yi ne?
Wannan dai yana aikin aski yake, shi kuma yana sai da layin waya.
Kai me kake kace?
Irin aski na baba ɗin nan.
Baba. Kai fa?
Ni ina sai da layi ne a bakin kasuwa haka. Irin sim card haka mu ɗan yi rijista haka ne.
Kana kwa cikin masifa malam. Wallahi. Ai in dai har za a wayi gari a ce wani ya yadda layin waya ka ɗauka ka saka a cikin wayarka, wallahi ka shiga bala'i. Ai sai ka yi ƙara nazari. To hajiya, cika ki da surutu, tsarinmu idan miliyan 1 kika sa duk wata za ki iya ɗaukan miliyan 2.
To. To.
Ƙwarai kuwa.
Lallai.
Idan kika sa 100,000 za ki iya ɗaukar 200,000. Hajiya, sannan muna ba da fatis na mota da na gida, duk muna yi.
To.
Amma ke yanzu wanne kike ganin yi miki?
Ni dai gaskiya zaɓi na kuɗin nan zan ɗauko in bayar a hannun a sa hannun jari.
Na'am?
Eh, kuɗin.
Kamar nawa kike ganin za ki iya yi ba takura yadda ba za ku gani kafin watan dai ba ku matsu ba?
Zan iya ba da kamar 500,000 haka.
Shine ba damuwa?
Ba damuwa.
Kina ganin ku ne 'ya'yanta. Kuma dolen ku ne. Ita dolen ku ce kuma dolen ta ne. Kada mu zo mu yi abubuwa Ku je daga baya ku ce ba a yi ba. Gara in kuna ganin hakan, kuna ganin ba damuwa 500 ɗin, kuma ba ki da wasu kuɗin da suka fi haka.
A akwai kuɗi, akwai kuɗaɗe fa ƙasa.
Hajiya, ki zama kamar miliyan 3 ma. Kin ga za ki ɗau miliyan 6.
A dai fara jaraba da wannan. Kuɗi ba wani abu, ba wani damuwa ba ne, ba matsala.
Ita ɗari biyar ɗin.
A ɗan fara jarabawa.
To, shi kenan.
Haka da.
Yaushe kike ganin za ki iya kawo kuɗin?
In Allah ya kai mu ranar Monday jibi.
To.
Jibi Monday.
Sunan ki za mu sa ko kuma su ne za su iya miki garanto?
Eh to ai sun za su iya min garanto tunda su ne magada.
Kai me sunanka?
Ibrahim Aliyu.
Wata unguwa?
Dorayi.
Lambar gida fa?
87.
Nawa kuka ce za ku iya bayarwa?
500,000 ta ce.
Na?
500,000.
Ba ma san magana biyu. Da abin da kuka san ba za a yi ba, kar ku zo ku sa abu, abubuwa ne tunda da gwamnati a ciki.
Haka.
Ka zo a zo a zo ya zama abu an yi ƙarya, ba ma so.
Gaskiya.
Ba matsala. Hajiya, ki gode wa Allah, Allah ya taimake ki. Arziki ya zo. Kar ku damu. Allah ya cishe mu alheri.
Amin.
Ba damuwa. Na gode.
Me ya kawo ƙofar gidanmu?
To, ke ma kin riga kin sani ai, ko?
Tambayan ka nake, me ya kawo ƙofar gidanmu yanzu?
Yakwa, wallahi nazari ne dan kaina. Kuma na tunani dan kaina. Ba wani ne ya sa ni na tunanin nan ba, ni ne kawai dan kaina na ce to bari in yi wa kaina tunani. Kuma na yi tunani mai kyau. Shi yasa na ce to bari in zo ƙofar gidanku in same ki mu yi magana da ke. Yanzu a matsayinki na ƴa mace, gobe fa gidan wani zaki je. Kuma gobe fa ke ma fa zaki haifa. Yanzu ba kya gudun a yi miki gori a ce kai mahaifiyarku tana bin maza tana cakuma su. Ke mutuncinki ne ki tafi ki bi ni a daidaita sahu kina nema ki yaga min riga.
Ba kai ka ji a kanka ba? Ɗaukan kuɗi na yi fa na kai maka da sa ran ina tsammanin za ka yi min aiki ya karɓu, amma ka kama ka damfare ni, ka cuce ni, sannan ka hana ni kuɗi na.
To ya kamata ki yi wa kanki nazari, ki yi tunani mai kyau. Dan Allah dan Annabi, wannan abu a bar shi a kawo ƙarshen wannan al'amari.
Da na ce maka zan shiga fim ɗin, ka yi min aikin ya karɓu? Me na gani in ban da wulaƙanci? Wane fim na shiga in ba wulaƙancin da na gani na rayuwa ba? Ka ɗau kuɗi na ka bani?
Wa sulhu kai sulhu alkhairi ne aiko? Wa sulhu khair. Ta abin da mutunci bai baya ba, rashin mutunci zai ba da shi ne. Ya? Kuma tun da kika gana ta ko har na zo ƙofar gidanku, ai ina so mi maslaha da ke ne.
Ka san dai na anguwanmu ne ko?
Eh.
Duk da ka zo min dare yayi, amma wallahi zan iya tara maka jama'a a dakan mun kuɗi na a jikinka.
Zan kawo miki kuɗinki kamar yadda na zo ƙofar gidan nan naku na yi tattaki, haka zan zo in kawo miki kuɗinki.
Shikenan, naji.
Haba.
Yanzu me kake so a yi kuma yaushe za ka kawo min kuɗi na? Idan baka kawo min kuɗi na ba, wallahi sai na ƙara zuwa na neme ka duk inda kake.
Zan zo. Insha Allahu zan zo in same ki in Allah ya yarda. Ko ba a samu duka ba, in ko rabi na samo na kawo miki, ai za a samu ai masala.
Da rabi rabi na kai ma kuɗi na?
To ki yi haƙuri, zan kawo miki kuɗin.
Ba sai da ka sa na haɗa kuɗin nan na nema duk wahalan da na sha, na gama shan wahala na nema kuɗin na kai maka, ba za ka ci za ka kawo min kuɗi rabi rabi. Ba na son wani batun rabi rabi, ka haɗa min kuɗi na gaba ɗaya ka kawo min su.
Wai ba fim kika ce kike so za ki shiga ba?
To ka sa na shiga fim ɗin?
A'a, kar mu yi haka da ke. Dan Allah dan Annabi kar mu yi haka da ke. Ki yi haƙuri, kina zaune zan zo har gida in kawo miki kuɗinki. Ki yi haƙuri, zan kawo miki kuɗinki.
Ka kawo min kuɗi na.
Shikenan. Ba damuwa, na gode yarinya.
Allah ya sa ka sake damun ƙofar gida ba ka kawo min kuɗi ba.
Wannan yarinya rigimammiyar yarinya ce, figaggiyar yarinya. Yarinya duk ki zo ki Ki ta surutai, ki ta surutai. Ki kin riga kin ido ya riga ya buɗe. Cha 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 sai surutu. Wai fim za ta shiga? Ina ga ma ta fara zuwa gurin filafilan ma, ina ga idanta ya riga ya buɗe. Tunda ai majority idansu a rufe yake, amma da sun ɗan fara cuɗanya da su kuma sai ka riƙa ganin idan nasu tar tar. Ha.
To dai ita wannan na kawo ta ne saboda ita ma ta samu shiga ɗaya daga cikin waɗanda suke buƙatar tallafi. Amma ban mata ƙarin bayani daga inda take ba. Shine na bari gwara a zo a yi takakkiya ga wuri ga waina, ko ba haka ba?
Haka yake.
Shine to yanzu ga ki ga oga. Saboda ban samu na miki bayani ba, na fi so in yi ƙuryanu ƙuryanu ga ki gashi, ko ba haka ba?
Yakwa, haka.
Wannan abu da muka shiryo da gwamnati ta saka mu saboda mutane bayan Allah waɗanda suke cikin wani hali, akwai gajiyayyu, ko ba haka ba?
Haka ne.
To tunda wannan layi ya biyo ta ɓangaren ki, ke ma Allah ya sa kina da rabo mun sa ki a ciki, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Abun yana magana ne kan abu guda uku: ko dai a baki jari, ko kuma ki saka hannun jari, ko kuma a tallafa miki in ba kya so, ko ba haka ba?
To. Yakwa. Shi ne.
Ɗaya daga cikin hannun jari da zaki saka, zaki iya ba da ₦10,000 ta zama 20.
Duk wata kik.
Iya yawan kuɗinki, iya yanayin arzikinki, in kin ga dama ki ce a sa 1 miliyan ma, za kina da 1 miliyan riba ki.
A ni na fi son na kuɗin.
50-50 ne.
Na'am. To a'a, kafin ta yi bayani ya kamata ni ma in mata bayani, in yi mata introducing ɗin
To ni dai
Shi ne magana saboda ta gane yadda za a yi.
kaina, ko ba haka ba ne? Yauwa. Abin da nake so da ke ki fahimta, ba da ka muke zaune ba, kuma duk al'amarin da kika gan shi muna yin sa, ba abin da yake kai mutum ya tsira kamar gaskiya. Babu abin da yake ruguza ɗan adam kamar cin amana. Duk mutumin da ya riƙe gaskiya ya riƙe Allah, wallahi ba mai ganin bayansa. Haka zalika kuma duk mutumin da ya ce a rayuwa cin amana zai yi, wallahi ko me ka tara sai ya zube. Ba shi muka sa a gaba ba. Bayan haka kuma nan ɗin nan da kika gani muna zaune, shugaban ƙasa ya san da zaman mu a nan. Chief of staff ya san da zaman mu a nan. Sannan shugaban soja na ruwa ya san da mu. Chief of army staff ya san da zaman mu. Kuma bayan haka kamar Port Authority da kike gani, shugaban soja na ruwa ko? To ya san da zaman mu. Ba da ka muke ba. Sai da muka zauna da gwamnati, gwamnati ta ga cewa amanar mu ta kai, gaskiyar mu ta kai. Dan har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a cewa mutum ƙaryarsa ta ƙare.
gaskiya ne.
Yauwa. Saboda haka zaɓin kamar yadda ta gaya miki, za ki iya saka ₦10,000 ki ɗauki 20,000 duk wata. Za ki iya saka 50,000 ki ɗauki 100,000. Saboda haka idan kina ganin cewa wannan abin ya yi miki, sai a dama da ku. Idan kuma kina ganin wannan abu, kina ganin akwai zuciyarki bata kwanta da shi ba, to mu ba damuwar mu bace. Amma in kin shirya, mu ma mun shirya. Yaya?
Ai ni gaskiya na ji daɗin wannan tsarin naku. A shirye nake zan shiga.
To,
Don gaskiya ni 20,000 20,000 zan ina sawa ma.
to shi kenan, ba matsala.
Malamin mata, malamin mata,
Dubu nawa kike iya ganin za ki ba?
20,000.
malamin mata, malamin mata, gaishe
Me sunanki?
Ummi.
malamin mata,
Hmm?
Ummi.
malamin mata, ai shi ne malamin
Ummi. Ya sunan babanku?
Sunan babana Ahmed.
Ya sunan babansa?
babu malamin mata,
Sunan babansa Zubairu.
Zubai.
malamin mata,
Ya sunan babanku?
malamin
Khadija.
Sai da ƙalƙala.
Eh, Khadija. Wace unguwa?
Zorot.
Mahaifarki?
Eh, Zorot ne.
Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuƙa.
Zu.
Don farace,
Wace shekara?
20 ba ɗaya.
don farace.
19, har kin sa na yi wata gurguwar tara. Lambar gidanku.
Namba 5.
Ai dole ki kwashi tagomashi saboda ai gidansu farkon layi ne.
Yaushe kike ganin za ki iya kawo mana 20,000 ɗin nan?
Zuwa gobe ma.
Zuwa gobe ƙarfe nawa?
Ƙarfe 7 ma yi ai, tun da abin ana san shi.
7 na me, na dare ko na safe?
A'a, na safiya.
7 na safe. Na safe. Ba ƙarya dai a magana ki ko?
A'a, wallahi ba ƙarya.
Ta ce.
Ba ƙarya.
Ba ƙar ƙar ƙar. Idan kuma kina ganin kuɗin za su ƙaru, kina son ƙarin su, kina da wasu za ki iya ƙara, za ki iya kawowa. In kuma kina daga wasu da wasu wanda suke da sha'awar wannan mu'amalar, za ki iya turo mana. Ba matsala.
Ba damuwa.
Na gode.
Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, wane ne?
Ni ne.
Da ce da lafiya na ganka ka taho min da ma'aikata?
Kai ma ka san lafiya tun da ka san ni. Ka san kuma me ya faru tsakanina da kai.
Game da me?
Iye? Kaga, har ma ka manta?
Alhaji, ka san wannan?
Wane ne? Eh, na san shi, muna haɗuwa da shi a masallacin Juma'a. Kawai abin da na sani kenan.
Iye?
Eh.
Kana tsoron Allah kuwa?
To kai kana tsoron nasa ne? Tsoron Allah ba a zuciya ba ne?
Kai dakata don Allah. A gaban hukuma kake, ba cacar baki za mu yi da kai ba. Ka san cewa ka je gidana, ka bani fom na cike, hukuma za ta ba mu tallafi. Ka karɓi kuɗi na 250,000. Ka kawo min tallafin?
Ai ni wallahi Wallahi maganganun ka ma mamaki suke bani wallahi.
Tun ran nan ban kuma ganin ka ba.
Wallahi banda ba a ɗaukar doka a hannu, wallahi da sai in tsinke ka da mari.
Iya?
Ka ji abin da yake kileman ɗinka da shi.
To ina da magana da ku, da Allah ina so in yi magana. Tunda ko kotu tana ba mutum dama ya yi magana ko? Ko? Shikenan, shi yanzu yana claiming right ne ai ko? To da Allah yallaɓai, na san wannan aikin da kuke ba da ka kuke yin sa ba. Da lissafi kuma kuke yin sa da tunani. Ko? Shi da ya zo ya ce ya bani kuɗi, ku tambaye shi yana da shaidar da ya bani kuɗinsa?
Alhaji, a lokacin da ka je ka bashi kuɗi, akwai shaida a gurin wanda ya gani?
Ta nan ka bullo?
Eh, kana da shaida?
Ta nan ka bullo?
Haka ne mana. Kuma ku tambaye shi sanda zai bani kuɗi mun yi wata takarda da shi.
Wayyo Allah na, an yi kuskure Allah ne shaida.
Kuma sanda zan bashi kuɗin, sanda ya ce ya bani kuɗin, a gaban wa aka yi? Ai na san ba daga sama ya faɗo ba, yana da ƴan uwa ko kana da ƴan uwa, kana da iyali.
Allah ne shaida ta.
Me isa da zai ban kuɗin bai tara ni a gaban su ya ban ba?
Kai dakata. Dakata, an ce dokin mai baki gudun tsiya gare shi. Yanzu za ka nuna min baki ka ce wai ba ni da shaida bayan ka san abin nan damfara ka zo kai min kenan ashe.
Kai ka isa in damfare ka?
Wayyo Allah na kwa isa na wuce.
Wallahi bari in gaya maka, ko ta sanda aka yi yunwa ban ci fara ba. Kuma in rasa abin da zan yi a duniya, me nake nema?
Ka yi min damfara.
Duniya zama na zo yi ne ko me?
A damfarorin da ka saba yi, ka yi min, ka yi wa abokan sana'ata. Ni yanzu na zo na yi magana ka ban kuɗi na, ka gudu, na zo ma da 'yan sanda ka ce wai ina shaida.
Yallaɓai, ku da ya zo ya ɗauko ku, wallahi tallahi idan ba kwa son, in ba kwa son petition. To wallahi wannan sai i jawo muku petition. Wannan ai cin zarafi ne. Ni claiming ɗinsa ma nake yi, ya zo ya ɓata min suna.
A ina? Ka cuta ni sannan ka fi ni baki?
To ɗaukar ni ka kai ni inda zaka kai ni, ɗauke ni.
A'a.
Wallahi ka tafi da ni.
A'a, dakata.
Ɗauke ni ka tafi da ni. Ina zaka kai ni?
Kai.
Waye zai ɗauke ni a cikin ku?
Kai dakata.
Yallaɓai, zo wanda zai kama ni ya kama ni.
A gaban hukuma fa kake.
A gaban hukuma fa kake.
Karewa tamani da zan tafi lahira za a sa ni a kabari.
To ai kaga ba shaida. Alhaji, inda ka bari kenan. Alhaji, ka gani ban sani ba, gida ka same ni. Saboda haka ba shaida. Dan haka Alhaji, wannan ya fi ka hujja, saboda haka ku zo mu tafi.
A'a, na ɗauka za a tafi da ni, wallahi da sai na rubuta wa mutum petition. Wallahi.
Lalle ka isa cikakken macuci.
Kai ma macuci ne ai.
Ɗan damfara.
Kai ma madamfari. Wallahi duk ranar da na ƙara ganin ka a ƙofar nan gidan, wallahi sai na tsoma kanka a ruwan kwata, in ya so a kai ni gaban uwar Zaina ko a kai ni kirikiri. Menene a ciki ne? Karewar tamani da za a je abin ne na a kabari za ka zo ka nemin wata magana wani waye wai na cuce ka. Kai ma ai macucin ne, har da wani zai zo ya gaya maka ya ce gwamnati za ta ba da wani abu. Kai baka san hanya inda gwamnatin take ba, kai ma ba sa tabbace ta kawo ka. Aikin kawai.
Salamu alaikum.
Audawa kai.
An ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, jikinka zai gaya ma.
Kai ma jikinka, wallahi wallahi jikinka kai ma zai gaya ma. Tsoron ka nake ji ne wai ko me? A'a.
Malamin mata, gaskiya ta yi daban da ƙarya. Malamin mata, wasu sun saba da ƙarya. Malamin mata, wasu ma san ba su da kunya. Malamin mata, ba sa jin kunyar ƙarya. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Kashe ina zuwa da Allah. Dan ba ni dan lokaci kaɗan da Allah, za mu ɗan yi magana ne yanzu. Sai ka mai da ni. Kai, zo nan yaro. Zo nan, zo nan. Da Allah shiga nan gidan ka ce ana sallama, kaji? Maza ɗan albarka. Ka ce malam ne yana sallama. Kai, yaya? To na gode, je ka.
To wannan kuma malam.
Yawwa, ni ne. Muna lafiya.
Yanzu kai tsakani da Allah baka tashi zuwa anguwanmu sai dare yayi? Yanzu duk lokacin da kake da shi da rana ba za ka iya zuwa anguwanmu ba sai kaga dare yayi sannan za ka zo gidanmu? Na gane. Ashe a cikin anguwan nan ma ka damfari mutane da yawa kenan, shi yasa ba za ka iya shigo shi da rana ba sai dare yayi. Saboda baka da gaskiya. Magana nake maka, juyo ka kalle ni mu yi magana. Saboda ka damfari mutane da yawa a cikin anguwan namu kenan.
Yanzu yarinya, saboda Allah, zuwan ma da na yi gidan naku laifi ne? Ki ce na zo da daddare, ni uzurrurrukan al'amuran rayuwata ne, na fi samun lokaci da daddaren. Kin san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
To ba wani abu ba ne ya kani dama a na ce to bari in zo in same ki tunda na samu wasu 'yan kuɗaɗe a hannuna, na taho miki da 100,000, kin ga sai mu sa.
Dan Allah mal, dan dakata, dan dakata. Ban fahimci me kake ce min ba, kaman kana ce min ka samu 100,000 ka kawo min.
Eh.
A cikin 800,000 ɗin zaka ɗauki 100,000 ka kawo min?
100,000 ba sai a rage hanya da ita ba?
Ba wani 100,000 da zan ansa a wajenka. Na rantse da Allah, yanda na ɗauki kuɗi na 800,000 na kai maka, wallahi haka zaka ɗauko kuɗi na ka bani. Sisi idan babu a ciki wallahi ba zan karɓa ba.
Yarinya, kina son ku ki gama da duniya lafiya kuwa? To da kike yin wannan magana, ita kanta 100,000 idan aka baki ita ai za ta yi miki wani amfanin. To zan nemi 200,000 in baki, yayi?
Ba zan karɓi 200,000 ba. 800,000 ina shi zaka bani, shi nake buƙata.
To yanzu wannan a gaban alkali ne aka je aka tashe ni na zo da wannan kuɗin, ai za a saurare ni ko?
Kotu kake magana?
A'a.
To mu je kotun mana, mu je mu yi a kotun.
Ba buƙata ta nake wai mu zo a ce mun zo mun yi shari'a da ke ba. Ni buƙata ta a ce mun tafi kotu da 'yar ciki na.
Malam, kana ji na?
Eh.
Na rantse da Allah. Na rantse da Allah, ka ji na maka rantsuwar musulmai ko? Wallahi tallahi idan baka kawo min kuɗi na ba nan da sati ɗaya, wallahi wallahi yanda na je na neme ka na maka rashin mutunci, haka zan je in ƙara neman maka fiye da wanda na yi maka. Wallahi sai na ma abun da sai ka yi mamaki.
Kenan ba matsala.
Je ka.
Na'am.
Je ka.
To yarinya, har umarni kike bani?
To kai waye da bazan baka umarni ba? Je ka.
In je?
Je ka mana. Me zaka mun to?
To shikenan, ba mu matsala.
Allah raka taki gona.
Ku ga mu je. Yarinya, kika ce me?
Allah raka taki gona.
Kika ce me?
Mayaudari kawai.
Kenan malamin mata.
Ina sauraron ku.
Yauwa, ita wannan kawo ta na yi.
To.
Saboda nakin na sa hannun jari kike so ko? Yauwa, ita hannun jari na kawo ta za ta saka. Na yi mata duk bayanin da ya kamata kuma ta gamsu da wannan bayanin 100%. Don haka sai ki yi magana da oga, sai mu ga ta ina za a fara ko?
Kin zo da kuɗin ne?
Eh, na zo da shi.
To ɗan nawa kike so za ki shiga?
Eh, ɗan 15 dai haka.
Kike so ki yi?
Eh.
To, yanzu da nawa kika zo?
Eh, yanzu dai na zo da kuɗin dai.
Kuma duk da haka duk wanda kika kawo za a yi miki percentage. Ko ba haka ba oga?
Ina zuwa, kai ki batar da ni mana.
Irga irga. Sun cika.
Me ya sunanki?
Sunana Amira.
Amira. Sunan babanku?
Rabi'u.
Shi kuma babansa shi Rabi'u fa?
Yusuf.
Malamin mata ku gane shi.
Baba ku fa?
Hajiya Fatima.
Ta je maka ne?
Ta je maka.
Allah sarki. Wace unguwa?
Hotoro.
Zuwan mu baya da amfani.
Lambar gida?
074.
Jama'a mu koma ga Allah Rabba.
To ni abin da ban gane ba, akwai wata lamba da take fara daga zero ne?
Akwai ta wani ranka ya daɗe.
To nawa kika bayar?
15,000.
To yanzu wannan 15 ɗin da kika bayar, yau nawa ga wata?
Yau 13. 13 ga wata.
To 13 ga wata tana yi. Inda kika zo nan za ki zo. Saboda inda ka ci kifi shine Argungun. Ko kuwa? In kika zo nan sai mu ɗauki kuɗi 15,000 mu baki, kuma 15 ɗinki tana nan.
Duk wata 15,000 kuma kuɗi na suna nan?
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Wannan ai ita ce harkar arziki.
Yarinya kenan. Ai ba a kai barin gaya miki wani abu guda ɗaya. Wallahi irin waɗannan abubuwan da su ake yi da tuni ƙasar nan ta an fita daga talauci.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ranka ya daɗe, ƙwarai.
Eh. Ƙwarai kuma abin da nake so da ke, kamar yanzu yadda kika zo kuma kika kawo mana wasu. Duk mutum ɗaya ke kuma kina da ofi za a baki ke ma wani abu na mutum ɗaya.
Duk mutum ɗaya in na kawo.
In kika kawo mutum 10, to za a baki kuma kuɗin mutum 10, kowanne akwai abin da duk adadin mutum ɗaya da kika sha wahala.
Ai ni ranka ya daɗe sai in kawo mutum 100 ma in ana buƙata.
To ai idan kika kawo mutum ɗaya, alal misali ya sa naira 10,000, a kansa kina da 1,500 lakadan ba ajalan ba, ba tare da wai kin mai wani abu ko wannan percentage ne na kamfani da aka ware saboda menene abin ya ƙara yaɗuwa ya je inda ya kamata ya je, ko ba ka baran ka daɗe
shi Kai, alhamdulillah. Ƙawata na
A'a, haba haba, a malam, hattara hattara oga.
Ni ai mutum 100 ma in ana so ranka ya daɗe zan iya kawowa.
Ba matsala.
Duk mutum ɗaya.
Kar ki damu.
Ke dai kawai ki iya abin da Eh?
Zan shiga daga ciki. Eh, ina zuwa.
To.
Kai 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 kai.
Ke ai baki sani ba. Kin san me? A'a, sai kin faɗa. Ganowa ne fa a cikin waɗanda nake tare da su. Tamu ta ɗan fi zuwa ɗaya, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wannan abin iya adadin mutanen da kika kawo fa iya adadin abubuwan da zaki samu.
Kai ƙawa.
Aiki da wasa.
Har na ji na yi arziki wata.
Aha, ta ga da bari dai yan wanda kin san shi bai gida ba harkar wasa yake so ba.
Ki san me ƙawata? Ai har na ji na yi arziki.
A'a. Dan gida.
Na hango uwar motar da zan shararo.
Bari na matsa na.
Kai, alhamdulillah. To dama ranka ya daɗe.
To,
Ka san dama ni 'yar gida ce.
na fi kowa sani.
Yawwa, to shine dama wa'annan ma na kawo su, na ce tun daga abin arziki ya samu kuma ga abin da muka yi da kai, na ce bari in kawo su su ma su ƙaru, ni ma in ƙaru.
To babu matsala. In kin musu duka bayanan abubuwan da yake tafiya, abubuwa ne muke yin sa na taimakon al'umma. Ba don komai ba, domin me? Duk mutumin da yake rayuwa baya taimakawa wani, shi ma ba zai samu taimako daga ko ina ba.
Ƙwarai.
Saboda haka wannan tsarin mu da muke yin sa tsari ne na hannun jari. Idan mutum ya saka zai ɗauka, tunda in baka ajiye ba ba za ka ɗauka ba. Banki ba sai dai ka je kai ta ajiye musu kuɗi ba, suna ƙaruwa. To menene amfanin ka je ka ajiye kuɗi ba sa ƙaruwa? Kuma menene amfanin in kana da kuɗi kuma baka juya su? To wannan wani salo ne izo daga gwamnati, za a taimaki al'umma. Idan kika saka 1,000 za ki ɗauki 2,000, 3,000 sai ki ɗauki 3,000, kuma 3,000 ki tana nan. In kika saka 10,000, 10,000 ki tana nan, kuma wata ki ɗauki 10,000, kuma ba kuɗin ruwa ba ne. Saboda haka ke na nawa za ki iya yi? Wanne za ku yi?
Yau wato yanzu na ce zan iya sa kamar 5,000 biyar.
5,000?
Eh.
Wata sai ki ɗauki 10?
To ai hakan yayi ko?
Ba ki da ƙari, ke iya haka kika tsaya? To in wata ya za a baki 5,000, kuma 5,000 ɗinki tana nan.
5,000 ɗita tana nan?
Eh.
Alhamdulillah.
To ke kuma fa?
Na ce yallaɓai, ni zan iya sa 500.
Na me? 500 ɗin me? 500 kuɗi ce? Me yasa?
To yallaɓai, ai ka san sai an ba da kuɗin makaranta da dai sauran abin da ba za a rasa ba sai a wannan.
Me yasa?
To ka san dai da ke ba sana'a ake yi ba, kuɗin makaranta ne kuma da ake bayarwa da dai abin da ba za a rasa ba su.
To kuma shi kenan sai in ƙare a 500. Yaushe za a yi arziki da 500? Haba yarinya. Ai wannan dan Allah dan annabi muna na 500.
Eh, za a san yadda za a yi saboda kaga za mu san fayil ɗin da za mu ajiye ta, ko ba haka ba? Kamar yadda muke so abin nan ya je har inda ba ma tunani ya yaɗu, muna daƙile masu ƙananan ƙarfi haka ta ina zai wannan.
To, haka ne, haka ne, gaskiya ne.
To iya dai daidai ruwa daidai ƙurji, kowa za mu iya da shi.
To shi ke. To na 500 ɗin ba matsala, za a yi miki. To ke yanzu ba za ki iya samun ƙari ba?
A'a, abin da ya yi gaba ai sai a daɗa gaba gaba. Ka ce in ka sa 5,000, 10,000 za ka ɗauka 5,000 ɗinka tana nan yallaɓai, nan gaba kuma ai mun zama duk dai na gida dai haka shi ne.
Da ke ma kin san. To ko kuwa,
To ai shi ne ranka.
Shi ne ayawa kun yaba.
ko kuwa, ai shi ne.
Kamar ya zo shi da har karanta.
Ko kuwa, ko kuwa, eh, to ai shi ne ba matsala.
Shi ne dai da gaske. Yaya dai?
Kai mazan Bello, mazan Bello.
Malamin
Da ya kawo muku lemo ko?
Ranka ya daɗe, lemo kuma. A'a, ranka ya daɗe, ai ba mu ƙaru da su ba. Bai kamata a ce a kawo musu lemo ba. A bari sai goben idan sun kawo kuɗin sai su sha lemo.
Kar ku damu. Ke ba kina son kuɗi ne?
Ni fa nake son kuɗi, ina ƙaunar su, ina jin daɗin su.
To me yasa kike son kuɗi?
A hattara o hattara malam, Allah ya ƙara kusanci.
To babu komai, ba damu, ai kun san ita rayuwa sai da entertainment.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara girma ranka ya daɗe, Allah ya
Wallahi.
Ni fa ganin ki ne fa a harkar nan da na gashi nan komai yayi.
ƙara girma. A?
Za dai mu ji daɗi yadda kika yi.
Ranka ya daɗe, ita wannan da wasa take. Ke?
Da wasa ina wasa nake zan zo?
Ke? Kin san yadda nake son kuɗi? Kai, ina son kuɗi. Kai, ta.
Yarinya, bari in gaya muku wani abu wallahi.
Ai ni ma ganin ki ne.
Kuɗi abin nema ne. Ai da talauci gara abin kunya. Kuma duk da kuke ba da labarin wai kuna son kuɗi, wallahi ni ma mamaki kuka ban, ai na fi ku son kuɗi.
A wallahi wannan haka yake.
Ke har wasa da biri na yi fani saboda neman kuɗi.
Ya so ne. Me ma ba za ka aikata ba akan kuɗi?
Ai, ranka ya daɗe, ai abun kunya mu gaba muka bashi ba baya ba. In dai akan kuɗi ne, in dai akan kuɗi ne gaba muka bashi ba baya ba.
Allah.
Ni har tallan.